'Yan bindiga sun sace ɗalibai a Jami'ar Dutsin-Ma da ke Katsina. A yayin da ake tababa a kan bayanan da ke cewa 'yan bindigar sun kai hari a kan Jami'ar Tarayyar Najeriya da ke Gusau a Zamfara. Rahotanni daga Katsina a baya-bayan nan sun ce 'yan ta'addar sun kai hari a Jami'ar Tarayya da ke Dutsin-Ma. Bayanai sun ce lamarin ya auku ne da misalin ƙarfe 2 na dare gabanin subahin wannan Larabar, inda maharan suka sace ɗalibai guda biyar bayan da suka afkawa rukunin ɗakunansu. Jaridar Daily Trust da ake wallafa ta a Najeriya ta rawaito cewa ɗaliban da aka sace sun fito ne daga jihohin Nasarawa da kuma Kano. Wasu ɗalibai a Jami'ar Dutsin-Ma sun ce kafin harin 'yan bindiga, hukumar makarantar tasu ta yi yunƙurin daƙile afkuwar wannan mummunan lamarin ta hanyar ba su umarnin kasancewa a ɗakunansu da zarar ƙarfe 10 na dare, sakamakon rahotannin da ke cewa 'yan bindiga sun kai hari a kan Jami'ar Tarayyar da ke garin Gusau.